محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم. عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu wannan darasi na Riyadus Salihin. Muna shafi na wato 510. Muna kuma kan darasi na 469. Muna babin da yake magana akan soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya bayyana, kuma babin da yake magana akan wato shiryaswa akan aikin alheri, ko kuma kira zuwa ga aikata aikin alheri, ko kuma wani ya kira zuwa ga bata. Allah ya tsare mu. Maman Allah ya ce duk wanda ya kira zuwa ga alheri, duk wanda ya amsa ya aiki da wannan, to wanda ya kiran yana da lada na gwargwadon wanda ya aikin ba tare da an tauye ladan mai aikin ba. Haka kuma wanda ya kira akan bata. Kafin mu ci gaba, ga wata tambaya Allah watakila za ta ɗauki lokaci wajen bayani. Cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina maka fatan alheri duniya da lahira. Bayan haka ina son a yi faɗakarwa tare da jan hankali ga matasa akan caca. Malam, akwai caca wadda matasa suke yi ta ƙwallon ƙafa. Kuma abun ya yi yawa matuƙa wato a cikin al'umma, har ma wasu sukan yi tunanin cewa ba haramun ba ne. Don Allah a yi jan hankali sosai akan caca, betting, Bet Naija ko, saboda yadda yake halatta ko halaka ne tattalin arzikin al'umma da kuma tasirinta akan lalacewar tarbiyya. Jazakallah. To, an kira abun da cewa caca, kuma an ce matasa su suka fi haka dai mai rubutun ya rubuta. Kuma dama harkar da ta shafi ƙwallon ƙafa kan matasa ne ai a gurin, su ne za su fi yin abun. Sai dai dama manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani wato mutane za su yi ta samun kuɗi ba su damu ta ina kuɗin yake zuwa ba, amin halal aw min haram la yubali. Zala ya ce lokaci zai zo kawai babbar buƙatar shine kawai ka samu kuɗin, baka damu ba kuɗin nan haramun ne ko kuɗin nan halal ne, kai dai kawai ka samu kuɗi. Wannan ya nuna al'umma za ta zarme, kamar yadda manzo Allah ya nuna a ƙarshen zamani. Kuma yanzu shi ne abin da yake faruwa da yawa. Duk wannan yayayen idan ka gan shi, matasan musulmai su suke yin sa. Galibi za ka samu matasan musulmai ne, su ne ba su damu ba duk wani abin da ya zo zai lalata imaninsu ko ba zai lalata imaninsu ba, zai lalata mutuncinsu ko ba zai lalata mutuncinsu ba, darajarsu za ta faɗi ko ba za ta faɗi ba, su dai su samu kuɗi. Wannan ya riga ya zama kamar jiki a cikin wannan al'ummar. Ko me da ka sani, matasan musulmai mafiya rinjaye, sai ɗaiɗai waɗanda Allah ya shiryar, su ne za ka same su suke da taka tsantsan. Amma yanzu duk abin da ka zuba a intanet ka turo shi, in dai zai ba da kuɗi, to kawai mutane za su shiga, ko da za su sai da addininsu, ko da za su sai da mutuncinsu, ko da ƙasarsu za ta yi shiga abin da duk za ta shiga, ko yankinsu ko ɓangarensu, shi dai kawai bai damu ba ya samu kuɗi. To kaga idan ɗan adam ya zama haka, to ya zama bai da hankali, ya zama kuma bai san kansa ba, ya zama kuma bai san menene makomarsa ba, tunda duk abin da za ka samu kuɗi kawai za ka iya aikata shi. To ai kaga lamari ya lalace, lamari ya lalace. To abin da za mu ja hankali a kai shine matasa su san a cikin irin wannan harkar abubuwa 23 za su iya samun su, kuma za mu faɗe su ɗaya bayan ɗaya, saboda kuɗin caca ne. Don mai rubuta ma ya ce caca, haka ya rubuta mana. Don haka ba ma buƙatar binciken wai cacan ce ko ba caca ba, tunda shi da kansa ya rubuta akan cewa caca ce. Malamai suka ce akwai nau'ul maisir, caca nau'i biyu ce. Nau'in farko malamai suka ce maisirun lahwun, cacar wasa. Kuma kamar wannan ita ce ko? Caca ce amma ta wasa. Wa huwa ma laysa fihi malun, amma ita irin wannan cacar ba wani kuɗi da ake sakawa, amma ana yin ta a matsayin caca ce. Sai malai ba da misali ya ce mislu shataranj, kamar misalin a zauna a yi talido ko karta, ita ma caca ce, amma ba kuɗi a cikinta, amma caca ce, ita ma haramun ce. Ko kar a gaya maka ne? Na'am. Lido da nau'in karta sunansu caca, domin dukkansu da kayan caca ake, amma malamai suka ce caca ce marasa kuɗi. Da wanda yake zama ya lido ya karta ba kuɗi ake sakawa ba ko? Amma a wajen shari'a caca ce kuma haramun ne, don da kayan caca ake yin su. Sai nau'i na biyu ya ce mai suru ƙimar, shi ne caca da ake sa kuɗi, caca da ake amfani da 'ya'yan wasu abubuwa ko da kati ko da nambobi ko wani abu wanda zai iya bada kai ne ka ci ko wani abu mai kama da haka. Shi ma malamai suka ce wa huwa la'abun, wasa ne, allazi yakunu fihi ittifaqun ala kasbil mal. Amma shi dama tun farko ittifaqi, duk wanda yake yin sa yana da tsammanin zai samu kuɗi ko kuma yana da tsammanin asara za ta same shi. Ko ka ci ne ko a ci ka aiko? Wannan shi ma caca ce. To sai hukumar shar'i, me shari'a ta ce akan waɗannan abubuwa guda biyu, da wanda zai je ya talido, da wanda zai je ya dara, da wanda zai je ya zauna ya karta, da wanda zai zo ya yi amfani da wasu katuna ko nambobi ko musu na sa kuɗi don a yi cacar. Duk wanda zai zo ya yi wannan, me hukuncin shari'a? Sabata tahrimuhu fil kitabi wa sunna wal ijma. Haramcin wannan abun ya tabbata a littafin Allah. Haramcin wannan abun ya tabbata a sunnar manzo Allah. Haramcin wannan abun ya tabbata a ijma'in malamai. Saboda haka haramun ne, babu musu tsakanin malamai. Yasalunaka anil khamr wal maisir. Shi yasa wasu malamai ma suka ce wanda duk zai yi caca ya hada da giya ya rinka sha duk ɗaya ne, ba su da bambanci, saboda Allah ya kawo su cikin lafazi guda ɗaya ko cikin aya guda ɗaya. Suna tambayan ka akan giya da kuma caca. Ubangiji ya ce ka gaya musu qul fihi ma ismun wa manafi. Ka Ka gaya musu a ciki na wa manafi, akwai zunubi mai girma, akwai kuma amfani. Amma sai Allah ya ce wa ismuhuma, zunubinsu akbaru min naf'ihima, ya fi yawa da amfanin. Naka duk wanda zai caca sai ya sani cewa zunubin da yake samu ya fi amfanin da yake samu na cin cacar da yake yi. Girman zunubin ya fi ƙarfin kuɗin da ake samu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi. Sannan manzo Allah ya magana cewa akan caca haram. Malamin musulunci kuma bisa wannan nassi na Alkur'ani da nassin hadisi ijma'an sun tafi akan cewa caca haramun ce. Kai ko wanda yake yin ta ya san haramun ce, ko ba malami a gurin. Duk ɗan caca ya san abin da yake haramun ne, ko ba malamin da ya gaya masa. Jama'a, ko duk yanzu cikin kunna akwai wanda ya taɓa tunanin caca halal ne? A tambayar ku ake. Kowa ya tafi ko ba dole sai kana da nasi ba ma tukunna. A al'adance ma an yadda caca haramun ce. Ko akwai mai magana ne? Akwai? Idan kana yin caca, kai karan kanka ka san haramun kake, ba wani sai wani ya zo ya gaya maka. Haka ne ko ba haka ba? Kowa ya sani. Haka duk wanda ya zo ya zauna yana lido, ko ba a gaya masa ba ya san haramun yake. Duk wanda ya zo ya zauna yana karta, shi karan kansa ya san ba zikirin Allah yake yi ba, ba kuma aikin ibada yake ba. To me yake yi? Haramun ne. Wanda duk ya zo yana dara, ba wanda zai ce maka ga masallacin 'yan dara ko ga wani majalisi kawai na zikiri ne amma ana caca a gurin, babu shi. Kawai duk inda kaga ana caca, taron tatattun ko 'yan iska ko kuma wasu mutanen banza, amma ba mutanen kirki ba ne a gurin. Duk inda kaga ana yin caca. Haka ne? Haka duk inda kaga taba sigari, to ba ta zuwa inda kirki yake. Ba dama ka saru an tara mutane a masallaci a komai ana karatun Alkurani a kawo giya gurin ko a kawo taba sigari. Duk inda kaga giya da taba da sauran irin waɗannan duka taro ne inda ake kai su inda ake iskanci, amma ba bin Allah ba ne. Wannan al'umma ma ta tabbatar da haka. Ko akwai mai musu? Idan akwai mai musu yayi magana. So kowa ya riga da ya sani irin waɗannan abubuwan. Shi yasa zaka ga da wuya mutum ya kawo taba sigari masallaci ya zo ya ce a kunna saboda ta turara masallaci. Kuma kai ka taba ganin duk mai shan taba ya koyi shan taba a inda ake karatun Alkurani? Ka samu almajirai ko mutane suna zikirin Allah, wai a gurin ya koyi shan taba. Ka taba gani? A ina ake koyon shan taba? Dan Allah ku faɗi gaskiya. A ina ake koyon shan taba? Na'am? Kuma gurin da ake koyon mutanen kirki ne? Kaga kenan ko ba a gaya maka ba, kai da kanka ka san cewa haramun kake. Haka caca. To ga abubuwan da caca take haddasawa idan kana yin ta. In dai zaka gaya mana gaskiya, waɗannan abubuwan suna tare da kai. In dai zaka gaya mana gaskiya. Abu na farko, malamai suka ce abin da caca take sakawa al'adawa, tana haddasa gaba tsakanin masu yin ta. Kuma ko masu wannan ball ɗin da ake ba su da gaba? Tsakani da Allah, a tsakanin ba gaba? Akwai gaba mai tsanani, tunda ai suna kashe junansu ma wani lokacin. Bara ne ko bari ai an samu wani wanda ya kashe wani akan shan ball. Kaga kenan akwai gaba ko? Wannan ita ce illa ta farko da cacan ball ɗin take sakawa. Al-baghdha, abu na biyu shine ƙiyayya. Gaba daban, ƙiyayya daban. An gane? Gaba ita ce ko yana nan ko baya nan kana jin haushinsa, kana gaba da shi kenan, ko baka san labarinsa. Ƙiyayya kuma shine dukkan wata hanya da zai samu alheri sai ka yi ƙoƙarin toshe ta. Ƙiyayya ce wannan, baka san, kana da ƙiyayya a kansa. Kuma tunda caca ce, waye yake son wani ya ci wani a ciki? Kaga dole akwai ƙiyayyar kenan.
Abu na uku, malamai suka ce abin da ya samu na kuɗi shine akhdhu mal haram. Dukiyar da ya samu ta wannan kuma haramun ce, in ya ci ya ci haram. Ita kuma haram ba a sadaka da ita, ba a kyauta da ita ba. In ka ci dukiyar ta karkai ma sadaka, wallahi ba karɓa za a yi ba. Kuma ko ka yi kyauta, Allah baya so. In kuma ka kashe, ka kashe haram. In kuma ka zubar, ka yi almubazzaranci. To sai ka yi yaya? Sai ka zauna da tsinuwar Allah a kai. Shi ne abin da za ka yi bayan da za ka yi, saboda ba a karɓanta a matsayin sadaka. Kuma in kai kyauta da ita haram, in ka zubar kuma ka yi almubazzaranci don dukiya ce. To ya za ka yi? Shi ne sai ka zauna a matsayin mai haram. Abu na huɗu daga cikin illar caca shine alkhasara, shine tana jawo hasara. Saboda dole in mutum biyu ne suke, ɗaya sai yayi asara. Ba dama duk ku tashi kuna cin riba, dole ɗaya sai yayi asara. Wannan ita ce caca. Ba kamar sadaka ba, inda za ka ba da ita kana da lada kuma dukiyarka karuwa za ta yi. Amma dukiyarka dan an cinye ka a caca, ba maganar ta yi albarka, sai dai ta ragu. Ka rasa dukiya kuma ka yi asara. Abu na biyar da za ta sama maka ita ce annadama. Dole duk ɗan caca sai ka same shi da nadama, saboda kuɗin idan sun tafi sai ya ce da bai shiga ba. Haka ne, ana ihun an sha, in kuɗi kuka zuba, wanda ya samu ya samu, amma kai kuma nadama kake da kuɗinka da suka shiga ciki. Wannan ita ce illar caca. Abu na shida, malamai suka ce abin da zai same ka a cikin caca da dukiyar caca, alhaqidu bainahuma, ana samun gillu, shine riko a rai. Ba za ka taɓa mantawa da wanda ya shaka a caca ba, kullum zuciyarka tana ciki. To kuma wannan alama ce ta 'yan wuta, ka zama kana jin haushin mutum haka kawai saboda Allah ya bashi wani abu. Ko yanzu ya cinye ka ne a caca, shi ma da ya ci asara, ga zunubancan da muka ambata. Sannan wanda aka ci shi kuma, shi kuma yana da hikidu, ba zai taɓa mantawa ba. Duk hanyoyin wanda za a biya rama sai ya bi su. Shine kana da hikidu. Hikidu kuma algillu. Baya yi to baya yi, ya zan masa. An gane su suka turo ne? Masu kallo ne suke turowa ko? So alhiqidu bainahuma, za a samu gaba, shine alhiqidu a tsakaninsu. Abu na bakwai da cacar take haddasawa shine yanha an zikirillah, tana hana ambatan Allah. Duk wanda ya zauna yana caca, zaka same shi kace yayi ma annabi salati ne? Ko cewa zaka yanzu dan za mu fara caca, bari ayi ma annabi salati. In ka kawo wannan kuma a wajen caca, za a ɗauka izgili kake da manzo Allah, saboda kamar ba muhallinsa ba ne, izgili ne. Dan haka yana hana ka wato ambatan Allah. Abu na takwas da caca take haddasawa, illar ta shine yanha anis sala. Da wuya ka samu wanda ake caca da shi dan ya ji kiran sallah ya ce to yanzu a bari sai mun yi sallah. Tsakani da Allah ba za ta hana ka yin sallah, ba za ta bari ka yi sallah akan lokaci ba, saboda tana hana ambaton Allah kuma tana hana a yi sallah. Abu na tara, yu'addi ila alfahsha. Caca tana sa mai yin ta ta kai shi ga aikata aikin alfasha. Galibi da yake a ƙauye muke zaune, so galibi za ka ga masu yin caca, wato masu yin caca da wuya ka same su ba mashaya ba ne.
Domin ɗan gurin da suke zama suke yin caca, su makwabta ne na masu sai da burkutu. Mu dai a can haka muke ganin su. Da aka ka sha burkutu, ka zo ka zauna a caca a cikin ma kuɗi, kai tafi tsari. Abin da ake kyan shi yasa malai ce yana kaiwa zuwa ga alfasha. Abu na 10 wanda caca take haddasa mai yin ta, yu'addi ila sariqa. Caca tana sa mai yin ta in ta cinye shi ya yiwo sata, ya zo ya cacar. Ai ana ganin har riga ana bayar da sabewanta ko ga jinginar riga ko abu biyu suna sa wasu mutane su yi tsiraici. Caca tana iya sa ka tuɓe rigarka ko hularka ko takalminka ka jinginar da shi, ana yi duka. An gane? Caca tana sa wannan. Sai kuma wasu mutane da suke da kamar taɓin hankali haka, in ana musu makaɗi ya same su, in yana musu kiɗa ana ziga su, sai ga mutum ya cire garansa ya bayar, ya koma gidansa da jamfa, amma ya ba wa maroƙi garan saboda ba da abin da zai bashi. Ana samun irin wannan. So caca tana kaiwa ga mai yin ta, in bai samu kuɗin da zai saka a caca ba, zai iya yin sata ya saka kuɗin. Abu na 11 shine fi ba'dil ahyan ila al-qatl bainahuma. Yace wani lokacin caca tana sa masu yin ta su kashe juna saboda zafin an shaka ko an cika, kuma kana kallo za a tafi da kuɗin ka, sai rigima ta tashi. Wani lokacin sai ga har da soke-soke da kashe-kashe duka ana yi. Abu na 12, abinda caca take sawa, yusabbibul faqr, tana saka talauci. Garin nema ne sai ka tsiyace gaba ɗaya, har rigar ka sai a tube ka ba da jinginarta. Sai ka dawo yanzu baka da abincin da zaka ci, matarka babu, kai ma abin nan, talauci tana jawo talauci. Abu na 13 shine yatma'u hatta ila darihi aw ila kulli ma malakahu. Wani lokacin caca dan kwaɗayin zaka samu sai ta raba ka da gidanka, ta raba ka da duk abin da ka mallaka. Sai mutum ya bada motar shi jingina, ya mutum ya bada gidansa jingina. Caca ce tana irin wannan musifar. Wani lokaci tana sa irin waɗannan al'amura. Abu na goma sha abin nan, abu na 13, na 14 kai za mu iya cewa ko abu na 14 shine amalun batil, aiki ne ɓatacce a wajen shari'ar Allah. Duk abin da aka samu kuma a ƙarƙashinsa ɓatacce ne. Abu na 15 shine caca rijis, datti ne na shaiɗan. Duk ɗan caca ko na bol ko na menene da yake yi, dattin shaiɗan ne. Duk abin da ya mallaka datti ne na shaiɗan. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ambace su, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan. Allah cewa ya caca da giya da cacar kati da cacar abin nan alƙaluma da ake, da cacar nambobi da ake tai, da cacar da ake jingina ta da shan bol ko shan wani abu. Idan ka sha kana da kaza, in ba su sha ba mu ne da kaza. Intisab ne, ansab ne, an jingina ta zuwa ga wani abu ne. Allah ya ce rijisun min amali shaitan, datti ne irin na shaitan, na aikin shaitan, kazanta ce irin ta shaitan. Abu na 16 shine ya ce amalu shaitan, aikin shaitan ne. Duk wanda kaga yana caca to ya samu aiki a ma'aikatar shaitan. Shi civil service ne amma na shaitan, ma'aikacin gwamnatin shaitan ne. Duk inda kaga dan caca, ko na bol ne, kowane iri ne, kowane iri ne, in dai kaga mutum yana caca to ya samu aiki a ma'aikatar shaitan. Muka san dai shaitan zai biya su aiko? Shaitan zai biya su, shine dole da wuta za a biya su, shine da zunubi. Wannan aikin irin na shaitan ne. Abu na 17, caca kabiratun min al-kaba'ir, Manya-manyan zunubai ne daga cikin zunubai manya-manya wanda Annabi ya ƙirga, caca tana daga ciki. Mun karanta a cikin Kitabu Sharhul Kaba'ir cewa caca wato kaba'ira ce, babban zunubi ne. Duk wanda kaga yana yin caca, ko na bol, ko na kati, ko na nambobi, ko na wani abu da ake jingina cewa idan mun sha mu ne da kaza a zuba kuɗi, duk nau'in caca ne, kuma manya-manyan zunubai ne. ‘Ya'yan musulmai ne, ba su damu da addininsu ba, kuma ba su damu da koyarwar da addini yake musu ba, su damu kuma da tsawar da Allah yake ba. Su dai kawai me za su samu. Annabi ya faɗa, ya ce za a zo wani lokaci da ba sa damuwa da ta ina za su samu kuɗi, amin halalin aw min haram, daga halal ne kuɗin nan suke ko haram, bai dame su ba. To lokacin yayi, jama'a. Galibi yanzu idan ka je inda ake waɗannan abubuwa, za ka samu 'ya'yan musulmai ne. In ka samu mutum 30 a gurin, to mutum 25 za ka samu duk musulmai ne. Saboda wai mu ne muka fi kowa lalacewa, mu ne ba mu damu da dokokin addini ba, mu ne ko an faɗa mutum zai zauna kawai ba ruwansa, shi dai kawai ya samu kuɗin, ko da zai shiga wuta shi bai dame shi ba. Abu na 18 shine hiya shirku, caca ma shirka ce, tana iya kaiwa ga kafirci. An gane? Saboda wasu malamai sun yi istinbadin akan cewa hiya shirku wa shurbul khamri sawa, da ita da shan giya duk ɗaya ne. Caca da shan giya duk ɗaya ne, dukkan su haramun ne. Qur'ani cewa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Ka san ansab bautar gumaka ne, kuma Allah ya haɗa su a cikin aya ɗaya. Shi yasa wasu malamai suka ce caca ma shirka ce, shan giyar ma shirka ce. Da ansab shine ka jingina rabo ko samun arziki akan wani abu wanda ba Allah ba. Abu na 19, yamna'ul falah, dan caca da wuya ya rabauta a lahira. Yana da wahala ka mutu kana caca baka tuba ba ka samu rabon a wajen Allah, zai yi wahala. Saboda ma'aikatar ka babbar ita ce ma'aikatar shaidan. Ta ya za a yi ka zo wajen Allah ka samu rabo? Yamna'ul falah, caca tana hana samun rabon lahira, sai dai idan ka tuba ka daina. Amma idan ka mutu a wannan halin, to wallahi za ka tashi cikin mashaya giya da 'yan caca da masu bautar gumaka. Ka ji tsoron Allah ka daina. Yamna'ul falah yawm alqiyama, yana hana samun rabo ranar tashin alqiyama. Abu na 20 daga cikin illar caca shine ya suddu an zikirillah, yana hana mutum ambatan Allah, kamar yadda Qur'anin ya ambata: innamal khamru wal maisir wal azlamu rijsun min amali shaitan. Yace innama yuridu shaitan, shaitan yana nufi ne, shi yasa ya baka aiki a ma'aikatarsa. Yana nufin an yuqi bainakumul adawa, ya saka gaba a tsakaninku, wal baghdha, da qiyayya, wa yasuddakum an zikrillah, ya kuma tsare ku daga barin ambatan Allah, wa anis sala, ya hana ku yin sallah. Sai Allah ya tambaya: fa hal antum muntahun? Za ku hanu yan caca? Tambayar ku ake, Allah ne yake tambayar ku, wai za ku bari ko ba za ku bari ba? Wani yana ne yana zaune yanzu zai ce mana ba zai bari ba, ko bai ba mu amsa da baki ba, to ba zai daina ba. Ai kaga ba zai bari ba ne. Allah ne yake tambayar ka: fa hal antum muntahun? Shin ku za ku hanu da wannan illar da muka faɗa ta caca? Za ku hanu ku bari ko za ku ci gaba dai? Tambaya Allah yake: fa hal antum muntahun? Shin za ku hanu? Wannan shine abu na 21. Caca intisharul batala, tana kawo zaman banza a cikin al'umma. Duk waɗanda kaga sun je, zaman banza ne ya fara kai su. Sun ƙi su nemi aikin da za su yi, kuma suna son kuɗi a banza. Saboda haka caca tana daga cikin abin da take sabbaba zaman banza a cikin al'umma. Kuma yanzu za ka samu waɗanda suke yi ɗin Zama fa suke tun da safe ana jiran a ga suwaye za su sha ko har a gama. Zaman banza, ba za su ambaci Allah ba, ba za su yi sallah ba, ba za su je su yi abin nan ba. Ga zage-zage, ga ashar, ga cin mutuncin juna, ga aibanta juna, duk ana ta yi. Haka ake. Intisharul batala yana watsar da zaman banza a cikin al'umma. Abu na 22, abin da caca take jawowa shine yusahimul jarima. Idan kana caca, caca za ta sauƙaƙa maka aikata laifuffuka ko waɗanne iri. Naka za ka samu a wajen 'yan caca, za ka ga ana shan wiwi, ana shan ƙwaya, ana shan taba, ana zagin mutane, ana ƙwace, ana sata. Duk za ka samu ana yi, ana aikata alfasha, saboda ita kanta cacan ita take sa sauƙaƙa wannan abu. Za ga duk masu yin ta za ka gansu cikin wannan halin. Ku ji tsoron Allah, ku daina. Abu na 23, aklu amwalin nasu bil batil. Cin dukiyar mutane ne ta hanyar barna. Ya allazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyar ku a tsakaninku da barna. Wannan shine a taƙaice malamai suke magana cewa illar da caca take jawo. To yanzu wace illa ce kake ganin tana da sauƙi ka aikata ta? Tambayar ka muke, dan caca. Kai dan caca, tambayar ka ake. Wace illa ce kake ganin yanzu tana da sauƙi ka aikata ta a cikin waɗannan illoli 23 da muka ambata? Wacce ce kake da ganin tana da sauƙi kuma za ta iya sama maka zaman lafiya da Allah? Wacce ce a ciki? Ba wacce za ta haɗa ka da zaman lafiya da Allah, sai dai ta wargaza al'amarinka. So ka daina. Ko baka ji ba ne? Cewa aka yi ka daina. Baka ji ba har yanzu? Aka ce ka daina ko saboda ka samu zaman lafiya da Ubangiji. Ba za ka daina ba? Ga wani can yana cewa kamar ba zai daina ba. Allah ka shirye mu. To, faqala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Za mu dawo kan hadisin mu. Wannan tambaya ce wanda aka yi mana muka amsa. An gane? Yace la'utiyanna raya, wallahi zan ba da wata tuta gadan gobe, inji annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mawa za a ba mu? Yace rajulan, wani mutum, yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai yi buɗi ya ciyar da musulunci gaba a hannun wannan mutumin. Kuma shi mutumin yuhibbullah, yana son Allah, wa rasulahu, kuma yana son manzan Allah, wa yuhibbuhu Allah wa rasulahu ko wa rasuluhu, Allah yana son sa kuma manzan Allah ma yana son sa. Wa hatani munqibatani azimatani, ya ce waɗannan wato kamar matsayi da aka bayar masu girma guda biyu na cewa shi wannan mutumin yana son Allah, yana son manzan Allah, kuma manzan Allah yana son sa, Allah yana son sa. Sifa ce guda biyu. An gane? Wannan sifa ce ta guda ɗaya. Sifa ta farko ita ce wato Allah zai yi buɗi na musulunci a hannunsa. Kun ga an ba shi sifa guda biyu kenan. Al'ula, sifa ta farko shine an yaftaha Allahu ala yadayhi, shine Allah zai yi buɗi na cin garuruwan da za su zama musulmai a hannunsa. Li'anna man fataha Allahu ala yadayhi, domin duk wanda Allah ya ba da buɗi na cin nasara na musulunci da shigar musuluncin wasu a hannunsa, nala khairan kathira, wannan ya samu alheri mai yawan gaske. Fa innahu in hadallahu bihi rajulan wahidan, domin irin wannan mutumin in Allah ya shiryar da mutum ɗaya a hannunsa, kana khairan lahu, wannan abun shine fi alheri a gurinsa, min humurin ni'am, daga jajayen raƙuma.
Ya'ani min al-ibil al-humur, daga cikin jajayen raƙuma, manya-manyan raƙuma, saboda su ne ababen hawa a wancan zamanin da ake tinƙaho da su. Wa inna ma khassal ibla al-humur, ya keɓance raƙuma jajaye, li'annaha, domin ita raƙuma jajaye a wancan lokacin, aglal amwali inda al-arab, ita ce dukiyar da tafi kowace daraja a wajen Larabawa. Abun hawa ne amma wanda ya fi kowanne daraja. Shi yasa aka ce aka ɗauko shi aka ba da misalai da shi. Shiryar mutum ɗaya a hannunka ya fi a baka wannan abun. To a irin wannan zamanin kuma wani abun hawa ne wanda za a ga cewa shiryar mutum ɗaya a hannunka ya fi a baka wannan abun hawan? Jirgin sama, jeep, mota, na'am. Matsalar duka yanzu anan ba na jin akwai masu jeep ɗin mako, ba na jin balle a kai ga mallakar jirgin sama ko duka dai kowa 'yan alallaba ne. Allah ya rufe asiri. Asaniya, wato abin nan, sifa ta biyu shine yuhibbullaha wa rasula, yana son Allah da manzansa. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, sannan kuma Allah da manzansa duk suna son sa. Wa fi dhalika fadlun, malai a cikin wannan akwai falala gawa li Ali ibn Abi Talib. Allah ya fifita Ali ibn Abi Talib da falala, radiyallahu anhu, Allah ya dada shi. Li'annan nasa, yace domin su mutane, fi tilkan laila, a wannan daren da annabi ya wannan magana, ja'alu, sun sanya, ya dukuna, wato suna kukkutsawa, ya'ani yakhuduna wa yatakallamun, kowa yana kutsawa yana faɗan magana. Man hadhar rajul, wane ne wannan mutumin da aka ce Allah zai saka wato musuluncin wasu a hannunsa, kuma yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Allah yana son sa, kuma manzon Allah yana son sa? Wannan daren kwana aka yi ana taɗi, don an ce gadan, gobe za a bayar. Saboda haka wannan daren kowa ya tsaya yana ta tambayan kansa, wani irin mutum ne wannan? Waye wannan mutumin haka wanda za a masa wannan kyauta? Shine yadukuna ay yakhuduna wa yatakallamun, man hadha ar-rajul. Kowa kutsawa yake yana tambaya, waye ne wannan mutum, wane ne shi? Falamma asbaha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, lokacin da annabi ya wayi gari sai annabi ya ce, aina Ali ibn Abi Talib? Ina Ali ibn Abi Talib? Kenan shine wannan mutumin, tunda da ba a san shi ba, ba a san waye bane. Faƙila, sai aka ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, huwa yashtaki ainihi. Sayyidina Ali ya kasance yana ciwon idanu, markace yana kaiwa ƙara da raɗaɗi da zogi na idanunsa da yake ciwo, bai ma samu ya fito ba. Shi duk wannan labarin bai san ma ana yin sa ba. Yani anna ainihi tuwajji'uhu, ma'ana shine idanuwansa suna masa zogi na ciwo, wa yashtakiha, yana kaiwa ƙaranta, yana neman wato kariya ko waraka daga wajen Ubangiji. Fada'a bihi, sai annabi ya kira da Sayyidina Ali. An gane? Fa'ata bihi, sai aka zo ma annabi da shi. Kaga kamar ma an ɗauko shi ne aka kawo shi. Fa basaqa fi ainihi, sai annabi yayi tofi a cikin idanunsa. Wa da'a lahu, sai annabi ya masa addu'a, fa bari'a, sai ya warke. Ka an lam yakun bihi waja'un, kamar da can babu wani zogi ko raɗaɗi tattare da shi na ciwon idanu. Ya gamu da addu'ar manya. Lokaci ɗaya kawai an ɗauke ciwon. Wa hadhihi, mala yace wannan addu'a da annabi yayi ta ɗauke ciwon idanun Sayyidina Ali, Min ayatin lahi azza wa jalla, ana daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke nuna ƙudurar Allah cewa annabi annabi ne da gaske. Falaisa hunaka qatratun wala kai, babu wani digon magani ko wani abu da ake ce malalas na a sa masa magani. Kawai annabi tofi yayi sai ya warke, ba digon magani da aka diga masa. Wa inna ma huwa riqun nabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya faru shine yawun bakin annabi da ya shiga, domin ainihin albasak shine tufar da yawu, wa du'a'uhu, da kuma addu'ar annabi, kawai su ne suka sa idanun ya warke. An gane? Wa fi hadha alhadis, a cikin wannan hadisi in ji malam, dalilun, akwai dalili ko hujja, ala annahu yajuzu lin-nasi an yatahaddasu fi amrin. Wato akwai dalili akan cewa ya halatta ga mutane su ɗora yin zance fil amri, a cikin wani al'amari da suka samu labari, liyatafarrasu, domin kowa ya ƙoƙarin ya farauci abin da zai farauta, fi man yusibuhu, cikin wanda abin zai same shi. Ko yawa, yanzu an yi zaɓe misali na cewa gobe za a bayyana sakamako. To wannan daren ai mutane surutu suke ta, wane ne zai ci zaɓen? In dai baka aibanta kowa ba, zance kawai kake, wannan ba laifi. Ya zama da ya ce akwai dalili ku yi zance cikin abin da wasu suka yi farauta, kuma waye zai ci riba, waye zai kama abin farauta. An gane? Amma in dai kiran sunan ɗan takara za ka kai ta zagi, ba a yaddan maka ba ko yawa, sai dai kawai ka tsaya akan waye ne zai samu nasara ko yawa. Idan akwai gwaninka a ciki, watakila ka yi ta addu'a ko Allah ya sa waninka ya samu ko. Idan babu, to shikenan. Li'anna sahabata, ya ce domin su sahabbai, saru fi tilkan laila, sun kasance a cikin wannan daren, yaduku na lailatahum, sun kasance suna ta kutse kutse cikin daren su, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wane ne wannan mutumin? Man yahsulu hadha, wane ne zai kai ga sabon wannan rabon? Wa kullu wahidin yaqulu la'allahu ana. Kowanne ɗaya daga cikinsu yana cewa watakila dai ni ne. A to dama dan me zaka tunkuɗe alheri daga kanka? Ai bai kamata ba ko? Yawa, a cikin ma'aikata da ake da su guda 10, gobe za mu karrama mutum ɗaya. Kaga ba a ce kowaye ba ko? To kaga ai sai kai daren sai kai ta zancen, to Allah sa dai ni ne. Ko za ka rinka cewa Allah sa ba kai ba ne? Na'am, dole kai makanka zato ai mai kyau. Wa fihi aidan, har yanzu a cikin wannan hadisin, dalilun, akwai dalili, ala annal insana, a bisa cewa lallai shi mutum, qad yahabahu Allah ta'ala min al-fada'il. Wato shi akwai dalili akan cewa Allah zai iya babu wani mutum wata falala, ma lam yaqtur lahu ala bali, abin da bai taba fadowa ba akan tunaninsa. Allah yana iya yin wannan ko? Haka kawai yanzu sai ka waye gari sai a ce to ka zo ka zama wa? Na kai lalle fa ka zama minista, ka zama kwamishina. To amma wannan ai kan abin da muke magana, ai ba abin da ya haɗa shi da alaƙar duniya. Ina ma dai ka ce mutum ya yi tsammanin ya zama mahaddacin ƙur'ani, ko baka wannan tsammanin, sai dai kwamishina ka fi tsammani, ko kuma ka zama minista. Mahaddacin alƙur'ani bai fi minista ba? A'a, kyautar da a zahirinsu in an ajiye su, ga takardar minista, ga certificate na haddar ƙur'ani, wane ne ya fi?
A to, wannan kuma ka gani? Na? Ok, eh, ƙwarai da gaske. Ya ce a cikin wannan hadisi akwai dalili na cewa Allah Maɗaukaki zai iya ba ma ɗan adam wata falalar da baya taɓa tunanin zai same ta. Wannan yana iya faruwa, bai taɓa afkuwa a cikin tunaninka ba. Fa'ala ko fa'aliyu, domin shi Aliyu laisa hadiran, baya gurin duk wannan tattaunawa da ake, baya gurin. Kaga abun bai taɓa ma tunanin zai faru da shi ba kenan. Wa rubbama la yakunu indahu ilmun, ya ce bai yiwa ma kila ba shi da wani ilimi bi aslil mas'ala, da asalin ma mas'alar shi bai ma san da ita ba. Tunda lokacin da annabi yake bayanin bayana da safen ma sai da aka zo ana cewa a ina yake, kaga bai taba tunanin wannan abun ba. An gane? Wa ma zalika, tare da haka, ja'ala Allahu lahu hadhihi al-munqiba, wannan daraja da wannan matsayi, an gane, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a wajensa. Wa fi hadha, ya ce a cikin wannan, dalilun, akwai hujja har yanzu, ala anna al-insana, cewa shi mutum, qad yahrumu shay ma taraqqubihi lahu, za a iya hana mutum abu, a haramta masa tare da kwaɗayin da yake da wannan abu. Duk sahabban nan da suka yi kwaɗayi ba su samu ba. Haka ne? Yawa, zai iya yiwa ka sai da gidanka, ka sai da motocinka, ka yi komai, kuma ka tsaya takara, kuma wallahi su tafi ba za ka samu ba. Ko ba zai yi ba? In ba sa ma ka yi faɗa da 'yan uwanka duka akan kana tsammani da motarka da gidanka da 'yan kadarorinka duk ka sayar, amma kuma wallahi baka ci zaɓe ba. Ya harumu, Allah bai ya rubuta maka haramun ne wannan matsayin akan ka, ba yadda za ka yi, dai ka dawo baka da gida, baka da mukami. Yana iya faruwa. Na'am, shi yasa malai ya ce a nan a cikin wannan akwai dalili kai ta kwaɗayin abu, amma kuma Allah ya haramta maka shi, ba za ka samu. Wannan duka yana faruwa. An gane ko? Wa qad yuta, ya ce za a iya baka, wa qad yuti shay ma adami khuturatihi ala bali, kuma zai iya yiwa haka kawai sai a baka abu ba tare da ya taɓa faɗowa a cikin tunaninka ba. Kana zaune sai a ce kawo takardi, baka taɓa ma tunanin abun ba, kuma shikenan sai a zo a baka, ko shikenan kuma ka ci gaba. Yawa, sai kuma 'yan maganganu, sun tura mota ta tafi ta basu. A dama mana ga wani bai tura motar ba kuma ya tafi, motar ma da ta zo shi ta jira, amma kai kana ta turi kuma ta tashi, aka ce to dakata dai tukunna. Sai wancan da ya fito kawai da ya gama hawa mota sai fi aka bule ka da ƙura, aka bakka da hayaki, suka tafi. Kuma yana faruwa ko da yawa daga cikin masu siyasa ba su amfana da siyasar da suka yi, sai zamanto 'yan turin kura. Sai wani yana can shi bai ma san me ake ba, sai kawai sai a ɗauko shi a naɗa shi. Yana faruwa ai ko? Yawa, to shikenan masu adawa kuma daga nan za su fara surutu cewa ai waɗanda ma ba su sha wuya ba su suke cin gwamnati. Ah, to dama ce maka aka yi wanda ya sha wuya shi zai ci gwamnatin, ba Allah ne yake yi ba. Sai kai haƙuri ka yi ihun banza. Fatahu raya, sai Allah, sai annabi ya ba ma Sayyidina Ali wannan tuta. Arraya ma ne ya ce ita wannan raya din, ya'ani al'alam, ita ce tuta. An gane? Wal alamu alladhi yakunu alaman alal qaumi, ko kuma alam din tutar ta zamanto abu ne wanda take nuna wata alama ta wasu mutane fi halil jihad, a lokacin jihadi ana kiran wannan abun alam, tutar kenan ko? Li'anna an-nasa fil jihadi wato yaqsimun, mutane a wajen jihadi suna rarrabuwa ne gida-gida. Ha'ula idza ka ga waɗannan ila janibin, zuwa ga wani ɓangare daban, wa ha'ula'i ila janibin, waɗannan ma suna wani ɓangare daban, wa hadhihi alqabila wa hadhihi alqabila, Ko kuma ka samu wannan yankin daban, wannan ma yankin daban. Aw hadhal jinsu minan nasi, ko kuma wannan jinsin ɓangaren wasu mutane ne, kal muhajirina mathalan wal ansar, kamar a ce an samu muhajirai da kuma Ansarawa. Kullu zalika rayatun, dukkan waɗannan ana nuna tutar su, alamun yadullu alai, wata tuta da za ta iya nuna waɗannan su ne kaza, waɗannan su ne kaza, waɗannan su ne kaza. An gane? Lokacin mu ya karatu ko yayi? To ai kamar inda za mu shiga. Wakala Aliyu radiyallahu anhu, yanzu tunda mun samu abin nan sai mu aje akan me shi Aliyu zai faɗa lokacin da aka bashi wannan tuta. Ina ga shine darasinmu da ya kamata mu tashi ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.